Kai ziyara gidan bazawara sai a ce aure ka je nema. Mu abin da muke kallo, a yi iyayi a gyara ƙasa, a inganta ƙasa, komai ya tabbata lafiya lau. Wannan ba za ta samu ba sai mun haƙura Tinubu ya shekara 8 muna rakawa.
A haka?
Malam na Zaria, ka je ka zaɓi Tinubu.
Amma dai ka san ba a naɗe dutse sai dai a kewaye shi, ka san wannan al'amari?
Ba a naɗe dutse sai a kewaye shi, amma ana iya binne shi ma.
Eh.
Ai ana so a shimfiɗa sai a katon ciko ya huce dutse a garamun a kansa, a zauna a kansa ma. Dutse ma sai a bacci a kansa.
Kai Alhaji Garba.
Abin da nake so ka gane, Kabiru.
Na'am.
Shi idan shugaba ya yunkura zai wa talaka sa aiki, duk mutumin kirki ci ake Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Amma Alhaji Garba, ka sani duk wanda ya cinye irin shukarsa tun a watan 7 makarar rani, to da kaka fa dole ya kuka.
Me babu zai cinye irin shukarsa da babu zai tafi roƙon gun masu imani su ba irin shuka. Ai Allah ya yi mu ne da yawa ga sanan. Kar ka zo da wani zance da wani wayo, sabon wayo, ka raya mara gaskiya ka kashe mai gaskiya, ba za mu yarda da wannan ba, Kabiru.
Ai zai wahala 'yan Najeriya su yarda cewa za ku iya kashe wuta da turare.
Ai mun kashe ko wuta da turare, sai da muka sa bahur ma muka sa dan kogar. Kana ji?
Eh.
Kyakkyawan dalili na da na gaya maka wannan shine gaya mun tsada abinci. Lokacin da tsada abinci ta fara, akwai alama za ta sunkuyo? Akwai alamar za a kai matsayin da shugaba zai mai da barkono fa, buhun barkono, Kabiru, ka shaida. Da kuɗi na bara abin da na sai buhun barkono 290,000, 300,000 ba goma. Yanzu ana sai da wannan barkonon mai kyansa 40,000. Kaga bari in gaya ma wata magana, Kabiru.
Na'am.
Shugaban kurkuku ne ya ci amana kurkuku. Ya ci amana kurkuku ya saki babban ɓarawo.
A'a.
Suka yi ciniki da babban ɓarawo, ya ce abin da za ka bani miliyan 100.
Tofa.
Ya ce da babban ɓarawo ya bashi miliyan 100. Babban ɓarawo ya ce ga dai miliyan 50.
Tofa.
Sai ya ce to shi kenan. Eh, ya saki babban ɓarawo da daddare babban ɓarawo ya je gidan shugaban kurkuku. Eh, ya ce zuwa ne ka ban kuɗin nan. Ya ce ah, waye? Ya ce ni ne dai da kasa aka sake ni. Kai ka taɓa ji an saki mugu an zauna lafiya? Doka ta yi aiki, kai ɗan mai son zuciya tsiya da ka fi na son zuciya ka karɓi kuɗi na ka fito da ni. To ban kuɗi na ko a rasa ka a rasa kuɗin. Ya ce a'a, ya ce to ai kuɗin suna ciki. Ce ai na baka rabin abin da ka tambaya saboda ka ɗauko min da kanka, ba sai an tara an kama ma ba. Da ɗarin da baka sai an kama ma. Kana jin labarin nan, Kabiru?
Ina jin ka da baba duniya almara.
Ya kinkimo 50 ɗin nan ya ɗora a ɓarawo, ɓarawo ya ce to ka zauna lafiya, ka huta lafiya. Da ya tafi shi kuma mai shugaban kurkuku ya ce Allah ina rashin gaskiya.
Tofa.
Yanzu ka gani ne ya asara biyu, shi kuma ya ci riba biyu.
Tofa.
Eh, gobe za a tambayan ina wannan ce ba san na yi ba. Ga na ba ni da sisin da zan gudu in yi hijira. Kana ji?
Na baba, na baba duniya almara.
Shi kuma da yake mugu ne ya fita kalau kuma ya karɓi kuɗin da ya bayar.
Kaftin Garba Kore, matuƙin jirgin nasarorin gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, ya ce shakka babu baya yin wani ɗarɗar, duk wani yakiri daga jamare da bakin hadari da ke hana tashi sun yi maganin shi. Jirgin nasara na shugaba Tinubu zai sauka da ikon Allah a shekara ta 2027, babu nishi babu haki, wannan nasara za ta samu. Wanda ya fara da maganar taki da cewa za a samu sawaba.
Ka ji sanarwar da gwamnatin tarayya ta bayar cewa cikin zamani a Najeriya, talaka ku yi haƙuri, manoma ku yi haƙuri, alabai mutanen Najeriya haƙuri game da matsalar taki. Amma gwamnati ta ɗau mataki wato da kyakkyawan shiri don karya kuɗin taki da samar da taki isasshe a Najeriya, za a fara gani daga noman ranin bana.
Bacin kun kai manoman damuna ƙasa kenan.
A'a, ai damuna ana nufin damuna yanzu an cinye gajiyar ta yi. A nan ma ba kayan mana gori ba, ka ce to me za mu ce yanzu game da maganar damuna bayan damuna ta ƙare, haka kace ko ba haka kace ba?
So sai ma kuwa.
To ai ni na ce maka albishir, mu ba za mu yi wasa da albishir ba. Albishir abin girmamawa ne, musamman mai kyau. Wannan abin da shugaban ƙasa fa da shugaban ƙasa ta yi ta Numbu. Ai zance na da zancen 'yan Najeriya gurare daban-daban da naka, Kabiru. Ya taimaka zancen ya je kunnen shugaban ƙasa, wayo taki, wayo taki, taki ya yi tsada. Shi na gaya maka mai jin koken al'umma ne. Da kun ce wayo to ku ƙoƙari ya san wayo ɗin taku. To in Allah da shi ba zai muku kirmishi shi ce ku karata tsakaninku ba, ku kashe kanku ba. To zai taso ya baku gudunmawa da ya kamata ku bayar. Ka ji shugaba mai adalci Tinubu na kowa.
To bacin an ɗebe jarin an kai an yi noman damuna ba a samu jari ba, ina ma za a koma a noman ranin?
To dama kai kana ina kai kanka sarkin noman? Kai da kanka sarkin noman kana ina, Kabiru, da zaka dinga wannan irin furici? Komai jira zaka ya zo kamar yadda aka haƙura ka zo, kai dai ka san lokacin da aka aure ana neman mu ba ma nan, iyayenmu suka yi haƙuri har muka zo, gashi muna faɗa ana ji, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Amma dai ka san ba a naɗe dutse sai dai a kewaye shi, ka san wannan al'amari?
Ba a naɗe dutse sai a kewaye shi, amma ana iya binne shi ma.
Eh.
Ai ana so a shimfiɗa sai a katon ciko ya huce dutse a garamun a kansa, a zauna a kansa ma. Dutse ma sai a bacci a kansa.
Kai Alhaji Garba.
Abin da nake so ka gane, Kabiru.
Na'am.
Shi idan shugaba ya yunkura zai wa talaka sa aiki, duk mutumin kirki ci ake Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Yanzu da muka gano wannan abun, ai kaga muna ba da labari ne don mu kwantar da hankalin 'yan Najeriya manoma.
Da masu saye su sayar, ga abu nan an ci buri. Kuma in Tinubu ice zai karya abu, zai samar da abu, mun gani muna shaidawa ta fara abinci, duk duniya ba mai wahala abinci.
Ai zai wahala 'yan Najeriya su yadda cewa za ku iya kashe wuta da turare.
Ai mun kashe ko wuta da turare, sai da muka sa bahur ma muka sa dan kogar. Kana ji?
Eh.
Kyakkyawan dalili na da na gaya maka wannan shine gaya mun tsada abinci. Lokacin da tsada abinci ta fara, akwai alama za ta sunkuyo? Akwai alamar za a kai matsayin da shugaba zai mai da barkono fa, buhun barkono, Kabiru ka shaida. Da kuɗi na bara abin da na sai buhun barkono 290,000, 300,000 ba goma. Yanzu ana sai da wannan barkonon mai kyansa 40,000.
Da yawa fa an ce waɗanda suka shirya za su yi 'ya'yansu aure manoma, bana sai dai a ƙara ɗaga biki zuwa lokacin da Allah zai bada dama.
Yadda Allah ya aurar da mu kuma shi zai aurar da 'ya'yanmu. Kar kai wa gwamnati kazafi. Allah ya yi bukatu ga sunan ba sa karewa tun da aka so mu duniya. Wallahi Tinubu yana shan shari. Yanzu auren ma Tinubu za yi wa shari.
To ai an ce amfanin da aka noma ba zai iya biyan kuɗin taki ba, balle ma a
Ai ba wanda ya iya, ba wanda ya yi saban da Allah. Allah shi kadai ne isasshe, shi ne zai wa kowa abin da kowa yake so. Mu koma ga Allah.
A nan kuma al'amari ne sabo.
To menene, Kabiru?
Domin cewa aka yi zaluncin mulkin kama karya na gwamnatin shugaba Tinubu ya ɗara na sojojin kama karya, in ji tsohon gwamna na Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i.
A sojan bai mulke shi ba shi yasa, ba ya majuyin mulki ba shi yasa. Bai san kama karya din ba. Da ya san kama karya ai ba zai wannan maganar ba. Kwa ga zai zaga duniya, ai ba da taimar daɗi bai faɗa ba. Shiru yayi aka dinga matsa kamar mutanen Kaduna, kowa ina ji. Malam Uba Sani ce ku kwantar da hankalin ku, in na dawo na samu dama zan saka muku, zan rama muku, zan rarrashe ku. Ga ta nan kuma ana yi.
Tofa.
Yau ya rusa can, ya ƙwace can, ya kori can, ya kada can, yau bata nan baya nan. Duk isa ta tafi, da shi da isar duk sun tafi, saurahi ya rage ma ya tafi, dole zai tafi shi ma.
Ina zai tafi, Alhaji Garba?
Ina ake zuwa, inna komai ya kare, kowa ya kare, shi ma sai ya kare. Ai kaga gari baka da ikon da zaka ce kai kai wani dan ka haifi wani, amma ya halatta wani ya biyo ka biya ya kyautata maka. Ni ina son san da kai wani abu, Kabiru.
Na'am.
Duk shugabannin nan namu son zuciyarsu, ka gode wa shugabannin nan na zamani da suke tsaya su dinga su so su masu su abin da za su kafa tarihi. Wai kana gwamna, ka zama gwamna, sai ka zo ka ɗauko mutum ka ce zo tsaye da kai takarar gwamna, ga kaza nan ita za ka yi, ga kaza nan ita za ka yi, kai ka yi shi, kai ba Allah ne maka gwamna ba, shi ma Allah ya masa gwamna. In kana gadara ka nuna Idi ya zama gwamna, kai Bala ba shi ya nuna ka zama gwamna ba, Malam Garba.
Amma Alhaji Garba, ka sani duk wanda ya cinye irin shukarsa tun a watan 7 makarar rani, to da kaka fa dole ya kuka.
Me babu zai cinye irin shukarsa da babu zai tafi roƙon gun masu imani su ba irin shuka. Ai Allah ya yi mu da yawa ga sunan. Kar ka zo da wani zance da wani wayo, sabon wayo, ka raya mara gaskiya ka kashe mai gaskiya, ba za mu yarda da wannan ba, Kabiru.
Kai dai ka san Kaduna har gobe ta El Rufa'i ce, ina jin dai baka kewayawa.
Kaduna har gobe ta Sani ce. Ai ba dan ma Allah ya sa shi kansa gwamnan, shi Uba Sani ne ya zama gwamna ba. Ai da yanzu wannan mutumin yana kurkuku. Ni kullum abin da nake so ka gane, mu roki Uba Sani ya yi haƙuri. Allah baka haƙuri Uba Sani. I wallahi dan Allah Uba Sani ka yi haƙuri dan Allah.
Shi fa ya kawo shi.
Eh to ai baka kaga baran gaya ma wata magana, Kabiru.
Na'am.
Ka san an yi wani abu, tarihi zan baka, ka san nakan baka tarihi ai ko?
To sai hama da tarihi.
Yawa Kabiru, shugaban kurkuku ne ya ci amana kurkuku. Ya ci amana kurkuku ya saki babban barawo.
A'a.
Suka yi ciniki da babban barawo, ya ce abinda za ka bani miliyan 100.
Tofa.
Ya ce da babban barawo ya bashi miliyan 100. Babban barawo ya ce ga dai miliyan 50.
Tofa.
Sai ya ce to shi kenan. Eh, ya saki babban barawo da daddare, babban barawo ya je gidan shugaban kurkuku. Eh, ya ce zuwa ne ka ban kuɗin nan. Ya ce ah waye? Ya ce ni ne dai da kasa aka sake ni. Kai ka taba ji an saki mugu an zauna lafiya? Doka ta yi aiki, kai dan mai son zuciya tsiya da ka fi na son zuciya ka karɓi kuɗi na ka fito da ni. To ban kuɗi na ko a rasa ka a rasa kuɗin. Yace a'a, yace to ai kuɗin suna ciki. Yace ai yasa na baka rabin abin da ka tambaya saboda ka ɗauko min da kanka, ba sai an tara an kama ma ba. Da ɗarin da baka sai an kama ma. Kana jin labarin nan,
Ina jin ka da baba duniya almara.
Ya kinkimo 50 ɗin nan ya ɗora a ɓarawo, ɓarawo ya ce to ka zauna lafiya ka huta lafiya. Da ya tafi shi kuma mai shugaban kurkuku ya ce Allah ina rashin gaskiya.
Tofa.
Yanzu ka gani ne asara biyu, shi kuma ya ci riba biyu.
Tofa.
Eh, gobe za a tambayan ina wannan ce ba san na yi ba. Ga na ba ni da sisan da zan gudu in yi hijira. Kana ji?
Na baba, na baba duniya almara.
Shi kuma da yake mugu ne ya fita kalau kuma ya karɓi kuɗin da ya bayar. To wannan ita ce ake cewa ka kauce son zuciya. In ka ga gwamna da yaransa suna faɗa, gwamna da yaransa suna faɗa akan abin duniya ne.
Tofa.
Ɗaya ne yace a yi daidai, ɗaya ce an yi rahin gaskiya. Karaba da mutane.
Ya tabbata kenan Malam Nasiru El Rufa'i idan ya ce a yi gaskiya ne ake ta jin haushinsa.
A'a, ko dai gwamnan ne yace a yi gaskiya ake jin haushin gwamnan. Shi ɗan gaskiya ce ya gama tasa ya tafi, ka ga kwantar da hankalinka a ƙara ma ilimi. Yaro ne i karatu gun malami.
To.
Da ya canza makaranta sai malamin ilimi. Da can yana gaya masa alwajudu wanzuwa. Walƙin damu dawwama. Kana ji?
To da ya dawo ya ce to walƙin damu dawaman nan ba ana nufin ka dawama a nan gurin kai ta tsaya kana surutu gui ɗaya ba.
To fa.
Walƙin damu dawaman nan ka dawama a imani, ka dawama a musulunci. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Sai ya ce yaushe na koya ma karatun ne? Ai naka da na koya da na tafi na samu wanda ya fi naka. Malami ya ce to na bi imani haka yake dama baba da babansa ai ko?
Iko sai rabi.
To idan za mu yi abu da ni da kai bai huce mu roƙi Uba Sani ya yafewa Rufa'i ba kar ya kama shi. In kuma ka ce
Alhaji Garba, kana dawo da hannun agogo baya.
Ni ba za ma ne da hannun agogo daura shi ne ba za. Kai kuma da kake ta abinka ai so kake a kama yan Rufa'i yanzu ba guje yan sanda yi ba.
Ba wai magana nake ba, ni dai abin da nake cewa in kuna so ku koma aje a lallashe shi.
Wa za a rasa?
Shi mai Kaduna.
Yana da Kaduna 'yan sanda suka neme shi, DPO ne fa yasa ya bar Kaduna, DPO.
A wannan ai ka san al'amarin da kuka shirya mai a garanta da kwakudu ba.
Da Allah ka saurara, da Allah ka saurara Kabiru, da Allah ka saurara. Shi fa sarkin yaƙi sunansa sarkin yaƙi, Kabiru. Idan har ka lura da sarkin yaƙi, sarkin yaƙi fa yana kai kansa gun hukuma ya ce ku kama ni na zo da laifi. Ka san dalili?
A in kaga mutum ya tsaya a waje to hadari ne bai bada ruwa ba fa.
In ka ga mutum ya tsaya a waje hadiri ne bai sako da ruwa ba. Shi kuma wani ruwan yake nema ya fita cikin sa ko baka san da'u fataken dare ba kai.
Eh.
Ai da'u fataken dare ruwa ya goce ya ce nama arzikin ya zo. Yanzu rago zai shiga zaka yi tabbaci muku ba rubuta ruwa da ke mu da ke masu gida. Eh, kowa da abin da yake nema, kana gudun ruwa dawo yana neman ruwa.
To a nan kuma Shek Alkali Zaria.
Eh, Shek Alkali Zaria.
Ya ziyarci shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Malam Nentawe.
Nentawe ya karɓi Shek Alkali Zaria, Nentawe ya ce aka rama kalla, ya ce ma aka. Kana ji?
Ya ce ma asabaka fi hadal yam, asabaka mararuha al ismuha al baraz.
Allah ya gabata Malam Kabiru, amma ka ɓoye ilimin ka ka aran ma ya maka surkulle.
To na baba.
Eh, ka ringa yi baya baya. Nan ta ice to kaga ziyara na kawo ta girmamawa. Kuma na zo ne in maka addu'a da fatan alkhairi. In na malaman nan suke burge ni su ma ba a zaune suke ba. An shi sa zaka ga ko misali suka yi su ma ana masa irin wannan ake mana nan da yi misali da fito ba sai aka sa fito ba ka dinga fifi fifi a waya.
Ya je ya gaya shugaban jam'iyya gaskiya, ga shugaban ƙasa a gyara inda ake tafiya a ƙasar.
Eh, ka ɗauka ma abin da ya kai kenan, me laifinsa? Me laifinsa? Har abada an ka kai ziyara gidan bazawara sai a ce aure ka je nema. Mu abin da muke kallo a yi iyayi a gyara ƙasa, a inganta ƙasa, komai ya tabbata lafiya lauko nan ba za ta samu ba sai mun haƙura Tinubu ya shekara 8 muna rakawa.
A haka?
Malam na Zaria ka je ka zaɓi Tinubu.
Wai a haka kake so a ƙara ara muku dama?
Kaga nan tawu ya faɗi gaskiya. To a haka bana bata fara ba kai. Wai kai Kabiru, wai kai ka raina wannan ni'imar? Yanzu dan Allah tambaye ka, bana bata fara abinci ba. Ka je ka zuba mutane ido a ƙauye, ba ƙauye ba birni, yanzu kowa ƙoshi shine. Guri biyu ake gane ɗan ƙauye, guri biyu ake gane ɗan birni.
Taya?
Riga da takalmi. Da an ga mutum da zabgegiyar riga da zabgegiyar takalmi ana gane daga birni yake. Amma in dai dan ƙoshi ne kowa yanzu dan birni ne, ba ƙauye ba birni. Tinubu ya wadata gari.
To a nan kuma ya kamata mu karkare da labarin Baba Ganduje.
Baba Ganduje malam na malamai, ka san yanzu ka daina sai masa Baba Ganduje, malam Baba Ganduje.
Ƙungiyar gwanayen karatun Alƙur'ani ta ƙasa.
Yawwa yawwa, mu je Kabiru.
Ta naɗa Baba Ganduje a matsayin Khadimul Qur'an bayan Khadimul Islam da yake kasancewa.
Ai za mu na mai bikin na za mu bikin birede a Najeriya ba.
Kana magana birede?
Saurara da Allah, ba a maulidi ne?
An fa gaji birede magana ce ta kaɗa ganga.
A'a, ba irin wannan ba. Biredan zikiri za mu yi. Biredan zikiri za mu yi abu makarka juya mun magana.
Za a zo a karatun da la'ilal khairatu wa shawariqil anwari ala sayyidil muqtari kenan.
Ni ma ina da dabara, ba za ka juya mun magana ba. Maulidi za mu yi. Fatan muna murna haihuwa annabi Muhammadu, sannan Allah bai mai gidanmu ƙarin girma, yana Khadimul Islam yanzu ya koma Khadimul Alqur'an. To su mutane suna ganewa ne, ai ɗauka mutane suke mutum ne yake naɗa, mutum ne yake saukewa. In Allah ya ce Kabiru a jarida ka koma gwangwan, to zinara ne a gwangwan ɗin, je ka kai gwangwan ɗinka.
Kawai.
Yi ba ruwanka da wani ƙorafi, kar kai ƙorafi da kowa, Allah nan ya kaɗa ka a nan abincin ka yake. Wani ne iya da buhun zinara suna cikin gwanagwanai, zaka je ka ɗauko. Ka je ka ɗebo abunka ka shiga kasuwa kana rakawa. Ai tsohon ɗan jaridan ne Kabiru, ka ce ni ne mun tuba mun komo gwangwan. Eh, ko ai maka dariya shine mahaukaci, Allah bai hana ka tuwo ba.
Na baba, na baba.
Yanzu abin da Allah yake wa Ganduje a Najeriya, in mu 'yan Ganduje ba mu gode ba sai yau za mu gode Kabiru.
To da me za a rufe mana?
Muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar mana da tsaro. Allah ka taimaki su Malam Nuhu Ribadu akan tsaro. Allah ka taimaki mai girma Kiristofa Musa akan tsaro. Minista Badar da Matawalla, Allah ka taimake su tsaro ya tabbata. Shehu Buba Sanata, shugaban kwamitin tsaro, Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya Kabiru.